Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki mu kuma tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri ko kuma alfanu ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu ba baƙin mu dama domin fashin baki ko sharhi. Manufa wannan shirin shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa. Muna karɓar bakuncin mataimakin babban akawu na jihar Zamfara, wato Deputy Accountant General na jihar Zamfara. Yana wannan ɗakin ne domin waiwaye adon tafiya shekaru 3, mun shiga shekara ta huɗu ta gwamnatin Bello Matawalle. Za mu so mu yi bibiya akan yanayin da suka taras da ma'aikatar kuɗi daga 2019 zuwa yanzu, matsalolin da suka taras, a gyare-gyare ko kuma sauye-sauyen da suka yi, da kuma inda suka dosa da yadda suke so su ga ma'aikatar kuɗi ta koma, la'akari da muhimmancin ta a matsayin zuciyar kowace irin gwamnati. Honorable, muna maka barka da shigowa karo na farko a wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin. Yallaɓai, kusan sama ga shekara ɗaya yanzu da Allah ya ara maka wa dama a matsayin mataimakin babban akawu na jiha. Kuma na tabbata matsayinka na ƙwararre, wato financial expert, zuwan kanan kila akwai abin da ko kuma akwai ƙudurin da kake so ka tarar da ma'aikatar da kuma yadda ka tarar da ita. Za mu so mu ji tsawon wa'adin watannin da ka yi a cikin wannan ma'aikatar, me experience ɗinka?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyir rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina ƙara godiya ga mai daraja gwamna, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda cikin iyawar Allah subhanahu wa ta'ala ya hangi ina da wani potential da zan zo in yi contributing nawa gudunmuwa domin a ci da wannan jiha tamu gaba. Sanin kowa ne mai daraja gwamna ya ba matasa dama a wannan jiha domin yana ganin gina matasa gina al'umma ne. Alhamdulillahi, da farko ina ƙara godiya ga ma'aikatan wannan ma'aikata ta kuɗi bisa ga gudunmuwa da haɗin kai da suka bani na zuwa wannan lokaci, musamman shi kan shi kwamishina na kuɗi Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda. Because lokacin da na zo na ta tunanin mutum ya shekara kusan 10 baya jiha, kuma irin environment wanda na samu kaina, ya za a yi in na zo in iya acclimatizing da inda na samu kaina? To alhamdulillahi, na yi reporting rana ta farko, rana ta biyu, ta uku, kwamishina ya kira ni ofis ɗin shi. Ya ce, "DAG, ina maka barka da zuwa, kuma ka zo da dai lokacin da nake neman taimako na matasa domin mu samu mu yi canje-canje da tsare-tsare waɗanda za su kawo reforms a wannan ma'aikata tamu ta kuɗi." Nan take ya ɗaga iPad ɗin shi ya ɗauko wata ‘yar takarda. So ina duba takardar nan sai na ga kuma na ga kamar cewa ya san abin da a cikin zuciyata. Because ko da na zo, na zo ne da issue na accountability, transparency, issue na ma'aikata per se, because in muna can at federal mu ta complain ai kaza da kaza an yi, za mu zauna mu ta discussing issue na matsalar Zamfara.
Lamentation kawai.
Lamentation, wai ya za a yi. Har muna cewa to ai ya kamata mu ma mu dawo gida, knowing to know cewa ni zan dawo. Wallahi doctor yana ban takardar nan, ko da na duba na ga key performance indicator da ya tsara, ya shirya wasu actionable point waɗanda za a reposition Ministry of Finance.
Unknown to you.
Unknown to me. Ina duba na ce, ya honorable, ni wanga abun da a ce na zo da laptop ina da na gwada maka abubuwan da na ta design kenan waɗanda za mu.
Almost similar.
To alhamdulillah, tun da dama da in place mi ake so, ya za a yi a yi actualizing nasu, a yi implementing nasu, kuma su yi translating ga rayuwar mutane. So wannan shine abin da ya sa ni samu sauƙi bisa ga abin da nake tunanin in isko.
Domin kamar mota ce za ka shiga, kila ko za ka shiga ta kana tunanin ba ta da stari ko clutch ɗin ta bai yi. To kana zuwa sai ka ga komi lahiya lau. Abinda kawai rage ma Ka buga ka ta taya.
ka buga.
So gaskiya na ta jin surutai, amma da na zo kuma abin da na isko is entirely different. Akwai yan dai kalubale because bai yiwa ka baro federal ka dawo state ka ce abin da ake To amma alhamdulillahi, tun da ni dan Zamfara ne kuma dan gida ne, na yi aiki finance kamin in bari.
kuma komi daidai, bai yiwa. Musamman irin
So wayannan abubuwan kusan duk colleagues ɗinmu wayanda suke wurin mun yi aiki tare da su. So kuma cikin iyawa Allah muka samu goyon bayan su har muka yi abin da muka yi zuwa yanzu.
Ranka ya zan iya cewa kila ka iske ma'aikatar kuɗi ba yadda kake hasashe ba. Waɗanne irin gudunmawa ce ka bayar wurin kawo sauye-sauye ga ita wannan ma'aikata?
To alhamdulillah.
Area of reforms muna son mu ji kai.
Ko da na zo, kamar yadda na faɗa, na zo da tunanin zan isko abubuwan ba daidai ba. Amma alhamdulillah, ko da na zo, mai gida na shi kwamishina na kuɗi ya riga ya yi tsari, kuma wannan tsarin shi ya taimaka, wanda abu ne wanda dama abin da ya kamata a yi kenan. Kuma yana zuwa da ina jin sai da ce, "Wai honorable, shin ko consultant ka ɗauko ya maka design wannan abun?" Sai kama dada. So abu ne wanda an riga an tsara shi. So zuwa na ni ban isko wasu kalubale ba, illa kamar shinhiɗa ce aka yi min inda zan taka, inda nake ganin akwai adjustment da ya kamata a yi adjusting so that ya je in conformity with the ethic na aiki. Shi kaɗai ne na samu muka ɗan yi finishing touches.
To bari in yi riding bisa ga tambaya ta. Idan ka ɗauki a before now, in aka ce ma matsala da an ce ma'aikacin kuɗi ko ma'aikatan kuɗi, za ka ga mutane, society, akwai perception da suke ma mutanen kuɗi in peculiar ta. Duk wanda ka aiki ma'aikatar kuɗi ana kallon shi ɓarawo ne misali. That is the general notion. A su ba abin da suke bayan yadda za a samu hanyar da za a saci kuɗin gwamnati. To kuma I'm sure mu muna da kunnuwa to the ground. Lokacin da ka zo a ma'aikatar kuɗi, ana cewa ka zo da sabbin bidi'o'i wayanda ƙoƙarin kake yi ka nuna fa kowa ba daidai yake ba, kai daidai ba, abin da irin sunan da bamu ji wannan DAG shi aka ce makaza, shi aka ce makaza. How do you manage ƙoƙarin canjin attitude na su ainihin ma'aikatan, la'akari da cewa tradition ne an ɗauki ma'aikatar kuɗi wani conduit pipe ne, duk wanda ya zo zai bi ta nan ya wuce?
Doctor, ka san akwai wise man says that says when individual perceive situation as a real, that situation is real in their own consequences. Abinda zan abin nan shine, duk abinda wani zai zo ya faɗi, so kai a matsayinka na ɗan adam kuma mai so ya kwatanta, ka bari ka je ka auna ka ga abin nan, shan haka nan ko ba haka nan bane. Duk wanda a waje yana da damar ya yi developing opinion nashi. Amma lokacin da ka ba mutum dama ya zo, to abin da ake faɗi yanzu ana faɗin shi?
Gaskiya.
Ai ba a faɗi. Lokacin da na zo akwai masu ce man turji, akwai masu ce man menene, ba abin da ba a ce min.
Turjin Mm.
Amma menene? I have direction. Kuma abin da a direction ɗina, I know ina da kamar abu wanda nake ce ma gaba ɗaya ni rayuwa ta aikin kuɗi na yi. So wannan abin ba bako ba ne. Dan dai ba a gado na aikin kuɗi, zan ce ma na gaje shi tunda babana ya yi accountant general. So kaga gwargwado duk ɗabi'u waɗanda sun ka kamaci halayya wanda za ka yi abu wanda za a ce ai wane bai yi halin wane ba, koko inda wane ne sai ai uba ne bai haka nan ba, za mu yi kokari mai avoiding. Now coming back to the track, a kamar yadda na ce muku, shi sha'ani wani kuɗi, balle yanzu da ake ta kawo financial reforms na cewa dole a yi kaza, dole a yi kaza, akwai abubuwan da da wani yana ganin bai yiwa a yi su, amma kuma muna ganin saboda muna so mu yi attaining zuwa wani wuri, muka ga ya kamata a yi shi, because gwamna ya zazzakulo mutane ne waɗanda yake ganin suna da capacity da capability da innovation da za su iya bringing waɗannan abubuwan. Shi yasa ake ta zakulo matasa yana kawo su, ka gane? Don haka idan ka yi destinin cewa ga wajen da kake so ka tai, kuma abin nan da kake so ka yi, ka san cewa idan ka yi shi nasara ce gare ka da kuma jihar ku, to ya kamata duk wani abu da za ka ji ka daɗa kunnuwanka ka yi shi to the best of your ability. Ai at the end of the day kowa zai je ya bada steward, ko baya kana nan ko ba kana, za a ce ai wane yayi kaza. So ba wani abin mamaki bane. Amma dai mu abin da muke so, kamar yadda muke ganin wasu jihohi sun ci gaba ga financial reforms, mu ma za mu ci gaba. Gada in aka zo ana payment kamin IPSAS, Za ka ga mutum kila in ya yo boca ta ya zo, ba ruwa ne da tunanin economic or budgetary whatsoever. Haka za a zo kimis rimis a to amma a hankali a hankali mutane suna ganin ai wayannan abubuwan wasu sabbin abubuwa, ba sabbi ba ne, tsari ne na aiki wanda yanzu ga zamani dole ka yi shi. Idan ba ka yi shi ba, ba za ka cimma yan uwanka ba ko tsararka. Don haka abin da ya kamata su waɗanda suke ganin kamar cewa abin nan ba da bai kamata ka yi shi haka nan ba, maybe traditional way of doing things, ba haka ya kamata ba, sai ka ce a'a, ai ku gashi gashi gashi. Idan Allah ya taimake ka, a hankali a hankali za su gane, kuma da sun gane fa shikenan, wannan abin ya wuce.
To mu ga magana babba kuma mai muhimmanci, matsalar albashi. Domin duk inda an ka samu ire-iren ku, kwamishinan kuɗi, akantan janar ko DAG, musamman da yanzu kai ke kula da tsari wanda shaye na harkar albashi. A zan so in ji ya katarar da rikicin biyan albashi, issue na matsalar ma'aikatan bugi, ghost workers. An ce duk dubararka, duk wayonka a matsayinka na AG ko DAG, baka isa ka hana a yi ma'aikacin bugi a cikin shi ba. How true is the perception?
To, a na riga na yi magana.
No, akan salary, ya.
na ce mutane A kan salarin, ai ina recalling abin da na ce. Mutane suna da nasu opinion da suka yi building, wanda duk yadda za ka yi ba za ka iya canza musu opinion ɗinsu ba. Amma shi gyara ba ka cewa za ka yi shi cikin lokacin da kake so ka yi shi. It requires stages, it requires planning, kuma it requires haƙuri. Ka gane abin da ke ni? So now, yes, ko da muka zo, abin na farko da ya fara tamin da hankali, dan ban taba ban ko da ni aiki na ni ban experience wayannan matsalolin ba, shine mutum bai ci bashi ba a sa mishi bashi.
Muna tambaya akan wannan.
A sa maka bashi a ce ka ci bashi, wani yana can ƙauye bai san kowa ba, kuma shi abin da yake ganin lahin gwamnati ne, wanda gwamnati ba ta da hannu ciki. So abin da muka yi, alhamdulillahi, da kwamishina na ya bani goyon baya fiye da ma duk wanda nika tunani, wanda kila wasu za su ga ai ya san ana yi ko bai san ana yi ba ko wata yaba dai, tunda ana yi za a ɗauka kamar sun san ana yi. To magana ta gaskiya, gwargwaro ni abin da na fahimta, ba su san ana yi ba.
Su manya.
Su mayan kuma ko sun san ana yi, kila bayan da su suke tunanin ana yi ake yi ba. Misali, akwai wani tsoho da ya zo, ina jin bai ma da lahiya, yana da matsala ta fitsari. Ya zo ya ce min, na gan shi waje, ni ce mai, "Baba, lahiya?" Ya ce, "Dan ɗa, wurin DAG na taho." Na ce, "To, tuhon kai ka inda yake." Aka buɗe mana ofis, muka shiga muka zauna. Na ce, "Baba, ga DAG ne, an matsala ka?" Ya ce wallahi shi ya ma daɗe bai shigo Gusau ba, Birnin Magaji yake. Na ce, "To yanzu me ya kawo ka?" Sai ce wallahi shinkafa an ka same shi bashi. Ni ce, "To kai baba, ka ci shinkafa ba?" Ya ce wallahi bai ci ba. Na ce, "Ka tabbata?" Ya ce. Sai na ce, "Ba na kwamfuta nan ba ɗinka." Ya ban kwamfuta, na ga an samu. Sai na kira su, na ce su kawo fam ɗin da aka same shinkafa. Babu shi. Ya aka yi kuskure? Na ce, "To ku je ku cire." Ba wata nawa aka yi ana cire ma kuɗi? Aka ce kaza. Na ce, "Ku je ku kira kuɗin shi cash ko biya shi yanzu." A ai kaza. Na ce bai zuwa banki at his age, sai dai ku ba shi kuɗin shi. So yanzu ina gaya maka, ka tambayi ma'aikata, su ne alƙalai. Har tsoro ake ji a ce a sa maka bashi, dan an sama da ka faɗi za a ce, "To Allah wani, bari mu zo mu ba ka kuɗin ka." Dan in sun zo, wato mechanism da muka yi developing, idan ka sama mutum bashi, muna da abin da muke ce ma treasury circular. Treasury circular ta ce kar ka ba mutum bashin da ya wuce one third na albashi ne, because da ka wuce one third ɗin nan ya shiga salary embarrassment. Ba ma dole ba ne ya je aiki, dan ya san da ya je daga ya je, tun da ya ci bashi dole ka biya shi. Sannan gwamnati ta kawo tsarurruka daban-daban daban na ma'aikata da aba ma'aikata bashi, amma saboda yan wasu matsaloli ana ta kakkauce musu, wanda su ne yanzu muke ta ƙoƙari muna gyara. Akwai wahala, amma alhamdulillahi mun san cewa very soon wannan abin zai zama tarihi.
To amma before now mun sha karɓo complaint, musamman su wa'annan wa'anda suka ce suna da bond tsakaninsu da gwamnati na ba da bashin shinkafa. Nan a Fadama Plaza nan mun sha gani ana korafi seriously. Kun sa an riƙe deduction ɗin mutum naira miliyan 40 naira. Akwai kwamishinan ma da ya barazanar zai maka DAG kotu akan deduction na shinkafa a jihar Zamfara. Muna da wanga labarin. Me yasa idan misali kuka kasa zauna ku reconciling da su, an ce outrightly an yi deduction kun hana kuɗin? Akwai wani DO na civil defense a Mafara da ya ce kai a sai fasin kasa an riƙe mai kuɗi sama ga naira miliyan 20, kuma legitimate deduction da aka yi.
To ka tambaye shi da an kai reconciliation ba a biya shi ba. Ai magana ce ta gaskiya.
Idan baka ci bashi ba, don me za a sa maka? Sannan shin kuɗin gada aka riƙe canye su muka yi ko wani account mun ka sa su? Ai ba riƙe ha muka yi ba. Ba mu ci ba, kwamishina bai ci ba, perm sec bai ci ba, DAG bai ci ba. Ban tunanin akwai wanda ya ci. Abinda muka ce, wa aka ba bashi? Kana bani bashi ban cika form ba, ka cire min kuɗi?
Zai Zai yiwu.
Yana yiwa? Muna da financial instruction. For every payment da za ka yi, it has to be corresponded da attachment na dalilin da yasa aka yi payment ɗin nan. To shikenan ɗaya dan kana wani babba sai a cire kuɗin mutum bai ji bai gani ba a baka? Ba haka nan ba ne, doctor. Abinda muka ce, idan ka ba ma'aikaci bashi, whatever way, ka tabbatar da wanda an ka kawo shine aka ba bashin nan. Idan kuma baka bashi bashi ba, ba ka reben da mu kakka sa suna ne. Whether da kuskure ko ba kuskure ka samu ma'aikaci bashi, ba za mu biya ka kuɗi ba sai mun gama ansa complaint. Idan mutane suka zo suka ce an ci muna bashi, sai mu ce a je a kawo form. Ana kawo form, da mun duba muka ga cewa baka ci bashi ba, dama ban ba ka kuɗin ka ba, sai mu yi remitting kuɗin nan ga wanda aka cire ma. Abin da ya rage wanda an naka mu baka. Kuma ka tambaya ka ji a duk ma'aikatan Zamfara, ka tambaya ka ji yanzu akwai wanda ake sa ma bashi.
To amma yanzu wani tsari kuka hito da shi sabo? Baka dai hana ma'aikaci cin bashi. To wani tsari kuka hito da shi sabo don a kauce ma ga matsala?
To alhamdulillahi, kasan muna da digital head of service kuma technocrat. Mun zauna meeting da shi da 'yan labour da other stakeholders, mu yi developing mechanism yadda za a zo a yi tsari wanda kai ma'aikaci baka cutu ba, mai ba da bashi bai cutu ba, sannan gwamnati bata cutu ba. Kamar yadda zan iya gaya maka, muna da shari'o'i da yawa waɗanda suka shahi matsala ta bashi, kuma baka san wani abu da zai ta maka da hankali ba.
Na gane shi.
An wace cire ma'aikaci kuɗin.
To ina kuɗi?
Ba a yi remitting ba.
Kuma ba su ga
Don haka yanzu duk wanda zai ba da bashi sai kana da approval. Shi a ka'ida.
Na gwamna kila.
Idan ma bashin nan gwamnati ce ta ba da shi, sai ta ba mu approval. Sannan gwamnati za ta baka. Mun daina ba da ISPO.
Yanzu a Zamfara?
A mun daina. Ba kowa za mu ba ISPO ba. If you want to get ISPO, sai ka yi meeting requirement yadda doka ta ce sannan a baka. Amma bai yiwuwa in ɗauki kuɗi in baka. Dan baka ISPO kamar na ba kuɗi. Don haka abin da zan ce ma, shin ma'aikata za ka ba kaya? I, ma'aikata zan ba kaya. Je ka ba su. Ina approval? Gashi. Mutum nawa za ka ba? Gashi. To je ka ba su.
To approval ɗin nan dole sai na gwamna? A wai tambaya ne ai, for the purpose.
Ai bari ka ji. Ina gaya maka akwai tsari. Aikin gwamnati ba ya shi kan kara zube ba. Duk abin da ka gani yana da doka, yana da tsari. To wa zai sa a baka? In ka ba da yanzu misali, ai ka ce an kai ni CID office. Na je CID. An kira ni ana ta cewa ba abin da ba a ce min ba. Na ce ba matsala. Kwamishina ce DAG aka yi, na ce ranka dai babu komai, aiki ne. To amma ya aka zaka zane mishi ba? Na ce ah to ta yi. Ya kama hanya na ta yi. Muka ɗauki lawyer. A Attorney General yabban lawyer. Muna zuwa CID office muka zauna. DAG, an ce ka cire kuɗin mutane baka ba su ba. Na ce suwa ne? Na ce ani ban ma san abin da yasa aka kira ni ba. An faɗa min. Aka ce gashi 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 gashi. Na ce gaskiya ne. Amma ni dai wallahi officially, tunda kun kira ni on official capacity, ban taɓa ganin waɗanga mutanen ba.
Haka ban san su.
Don haka ni ban san su ba. Amma ai gwamnati tana da tsari. Idan za ka ba da bashi, za ka nema a baka izini ka ba da bashi. Shin waɗannan da na ba da bashin nan akwai takarda wadda gwamnati ta ba su ta ce ku je ku ba ma'aikata bashi? Sannan in return akwai takardar da gwamnati ta baya ta ce ta yarda za ta dinga cire albashin ma'aikata ta ba su? Na ce ranka ya daɗe, su baka takardar ga guda biyu, na maka alƙawari gobe zan biya su. Ya tambaye su ya ce ku ina takarda? To ai ranka ya daɗe ba haka nan ba ne. Na ce a to mene ne? A'a ai ga yadda tsari yake. Na ce to ranka ina jin wagga kama ya kamata in taya ta dan ina da mutane da. Na ce ranka daɗe, wannan tsari ne na zalunci wanda yake ta damun gwamnati dama. Saboda duk wanda aka zalunta zai ɗauka da gwamnati aka yi. Kuma by the time aka yi maka abin da bai maka daɗi ba, ka kai kukanka ga waɗanda ya kamata su taimaka su hana abin nan ba su hana ba, to za ka yi generalizing ka ce ma duk gwamnatin haka nan take. Amma yanzu alhamdulillah kowa ya sani wannan mulki na adalci ne. Kuma mu ma muna son mu yi ƙoƙari iyayenmu mu kwatanta abin da za mu yi. Shi dai mai ba da bashi ba mu cuta ta mishi ba, wanda aka ba bashi ba a cuta mishi ba, sannan ita kanta gwamnati ba a yi mata rashin gaskiya ba.
So by the time mutane suka fahimci yadda abin yake, ina tunanin dokta
To amma DAG, mai kallon hirar ga zai so ya san ta ya za a create ma mutum column a tsarin albashi bai da approval. Tunda mun sha samun wayan ga cases, kamar yanzu shi wannan da nake baka labari ya ce shi column ke gare shi, kuma da mandate na a buɗe mai column ɗin nan, ire-iren su ga sunan da yawa birjit. To shin ana buɗe column na deduction ma mutum bashi babu basic approval, kuma akwai commissioner da accountant general ma'aikata?
Dokta,
No, akwai buƙatar clarifying wannan.
bari in yi maka clarifying. Wato kamar yadda na ce maka, aikin gwamnati yana da tsari. Ai kamar yanzu ne da na ta shigowa nan, ina zuwa na isko ka aje wasu suka yi directing ɗina zuwa nan. So da a ce babu su, inda kila baka sa dan sample ɗinka ba, sai na tayawo kamin in gane nan wurin. Tsari ne na ka sauƙaƙa ma customer, saboda kai abin da kake so mutane su dinga patronizing ɗinka. Kuma as long as ba kai musu abin da zai musu daɗi ba, ba za su yi patronizing ɗinka ba.
No.
But there is difference between aiki private da aiki public.
Ƙwarai ku.
Mostly za ka ga mutane sun yi abu wanda zai to sadda ana cire kuɗin ana ba su ba tare da sun bi ƙa'ida, mutane na ta kuka, kai kaji sun yi complain?
Ba su yi ba.
To me yasa suke yanzu?
Saboda an ce
Sannan su mutanen da ake cire ma yanzu an daina cire musu, kaji suna ƙorafi?
Babu.
Ka gane abin so akwai kurakurai. Ai kamar yadda na gaya maka, duk lokacin da za ka gyara sai ka shirya ma facing wasu challenges, amma a hankali a hankali mutane yanzu wayanda ka ba da bashin, ka tambayi ƙungiyar su ka ja, akwai abin da ya yi musu kwanciyar hankali, wata na karewa suna da kuɗin su. Kuma mun zo mun ce to shikenan, tunda har abin nan ba za mu iya yi babu shi ba, ma'aikaci dai ba ka iya hana haicin bashi, to a yi ƙa'ida, a yi tsari wanda na gaya maka cewa mun zauna da head of service. Kai, in fact akwai tsarin da muka yi yanzu wanda su kansu ma'aikatan ko kuma wayanda ƙungiyoyin da ka ba da bashi sai sun koma sun yi revalidating na registration ɗinsu. Ai mu business, ai abin da gwamnati ka so revenue. To idan kuna so ku samu kuɗi ga gwamnati, kuma ku je ku biya haraji. Ka je a yi maka register one, a san cewa kai vendor ne, ka yi filing returns ɗinka duk wata. Sannan idan kana da ai bai yiwa ka buɗe column kana ba da bashi ka ce baka da ma'aikata. Sai ka je ka biya musu PAYE a Board of Internal Revenue. Sannan ka yi filing returns ɗinka. Mu gani Duk abin da ya kamata wanda na haraji na tsari na gwamnati ka je ka biya.
Director's fee da other things.
Dan bai yiwa mu muna serving ɗinka, mu ka ɗauka, mu adda ma'aikatan mu. Paper da generator da NEPA bill da diesel da muke sha cikin kuɗin gwamnati aka biya. Kuma ka je kai ka ba da bashi. Sannan ba a cire ko sisi ba daga gare ka, ita gwamnati ta karu da kai. So duk wanda ka je na wayan gama ganganun, kawai ka ƙyale shi. Muna da tsari da mun ka fara kuma da haɗin kan mai girma kwamishina, ina gaya maka wa'annan abubuwan duk kamar an gama su ne da izinin Allah.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki, sufa injin oil yana sa ƙarfin injin, ban sa Super Oil da kai shi ne na.
To ranka ya daɗe, kun samu damar toshe leakages na fitar kuɗaɗen albashi, sannan za mu iya samun ƙididdigar ko nawa kun ka samu?
Alhamdulillahi, a gwargwado mun ɗan gaggano wasu
Su dabarun da suka amfani da shi.
Wurare da ake yin abubuwan da ba su dace ba ko bisa ga kuskure ko wata ba. Abin da muka yi, mun yi ƙoƙari muka wayan ma da ma'aikatan da suke aikin kansu. Wayanda kuma ga suna ɗan buƙatar canjin wurin aiki within the ministry, muka ɗan yi reshufflement na ma'aikatan shi aikin na albashi. Muka samu yara waɗanda suke da knowledge na IT, muka yi placing ɗinsu wuraren da muke tunanin za su abin nan. Kamar misali, ai ga da ana cewa ba a ritaya, ko an yi ritaya za a ga kila wani abu, kila mutum yana nan ko menene, gashi nan dai da sauransu. Amma yanzu alhamdulillah, duk wata sai an yi muna tsari na mu gano mutum nawa ya aje. Muna abin nan da ma'aikatar fensho.
Ƙungiyar pension.
Ƙungiya, a'a, ba ƙungiya ba, Pension Commission.
Ita Pension Commission. No.
Sai mu kira su mu ce ku ba mu mutanen da na mutu, pensioners. Ku ba mu new inclusion waɗanda sun yi ritaya yanzu an sa su.
Za su bar payroll su koma ga pension.
Za su bar payroll su koma ga pension. Sannan ku ba mu a global amount da kuke tunanin yanzu saboda wannan ƙarin ga abin da za mu biya na monthly pension ga wannan watan da muke ciki. Kaga da sun ba mu, in pension ya ƙaru, sai mun duba mu gani cewa Shin mutanen nan suna cikin payroll?
In pension ya ƙaru sai
Sannan akwai tsari, dama na gaya ma, once ka bai deviating daga abin da ya kamata, kana shiga wani wuri, to ka fara creating problem. Ka gane ko? So abin da muka yi, akwai departments da yawa da yanzu muna suna aiki in conformity, suna aiki Da akwai synergy.
Akwai synergy.
Misali, salary, Auditor General kana zuwa zai turo mana waɗanda ya bada approval cewa a cire su ga pension. An kawo mishi file da wane da wane da wane sun yi ritaya, yana kawo mana, za mu tura incorporated. Incorporated za su ga da bashin ma'aikatunsu sun turo ko ba su turo ba. Da sun gani wasu an turo su ba turo ba, sai su yi harmonizing, sai su turo mini. Suna turo mini, za mu rubuta ma payroll, mu ce, "Please, wayannan ma'aikata sun yi ritaya, ku cire su daga pension." Sannan every month Daga albashi, every month sai mun tara, mun ga nawa, mutum nawa ya yi ritaya, mutum nawa ya mutu, mutum nawa kuma ya shigo.
Daga albashi.
Sai an yi wannan analysis din. To wannan gaskiya ya taimaka ma tsari. Sannan su kansu yanzu ma'aikatan, za ka ga in ka zo ran Lahadi za ka isko ma'aikatanmu, Asabar za ka isko su, dare ƙarfe 10 in ka zo muna ofis.
Ko weekend.
Ko weekend. Ka san dalili? Ai lokacin duk da ka gano matsala, las mutane su yi alƙalanci su ce lalle akwai bambanci. So kaji mun gano eh akwai matsala, akwai 'yan matsaloli da muka gani waɗanda muna zargin kamar su ne suke ta haddasa ga matsalar. Alhamdulillahi, mun yi maganin su.
To yanzu ina tsarin nan da aka ta ja in ja na decentralizing payment na albashi?
Zuwa ina?
Kamar yanzu a ce maimakon a ce finance ke albashi at the center. Na san recently, ba da daɗewa ba, gwamna ya taɓa ba da umarnin cewa yanzu a maida bisa tsarin na cewa ma'aikata ka albashi. Misali, ma'aikata ko kuma head of service kai adda payroll, permanent secretary shi zai determine wanda za a biya albashi ga wata, a tura ma finance. Sannan idan aka yi wannan, sannan finance ta saka musu kuɗinsu daɗa directly ne ko through su. Yanzu an dawo ma tsarin na decentralization ko har yanzu dai ku ne ka determine?
A'a. Ai wannan tsarin, ka san akwai wani abu, kai doctor, da naka so ka fahimta. Lokacin duk da an ka ce ka yi migrating from one, what you call it, system to another, ai ba gaba ɗaya za ka tafiya ba.
System.
Akwai abin da muke ce ma parallel. Sai ka je parallel, don da an ce tun da ba kwasa kara ba ne.
Mahaukaciya ba ne.
Don da an ce wane ka tashi daga nan ka koma nan, sai ka ce to kana tashi, a lot of things will happen.
Will happen.
Transparent ma na data kanta akwai problem. Saboda misali zan baka, HSMB suna da mutum 3,000 da wani abu, sai aka ce a ɗauki albashinsu lokaci guda a mayan musu. Ila ko da za a ɗauka kuma baka san wani abu ba, kana da labarin cewa Zamfara gaba ɗaya ba mara data center?
To ina consultant ɗin ku?
Ba ai consultant shi yana ai developing data center aka yi, wadda za a ga misali, za a ga pension, budget, statistician general, auditor general, head of service, all relevant stakeholders.
Suna centralized.
Akwai data wuri guda wanda za a aji data ta jiha gaba ɗaya. Kamar inda na hito FIRS, muna da data center guda biyu. Muna da data center a Lagos, muna da backup a Abuja, wanda whatever happen, kai har cloud, duk abin da zai faru. To amma yanzu baka da data center, sai aka ce ma ka yi switching daga wannan ka koma ga wannan, then you have to be careful, because duk abin da za ka yi kuma za ka yi abin da ba zai taɓa mutuncin gwamnati ba. Za ka yi ƙoƙari, saboda yanzu Zamfara ba albashi ba, ana zuwa aka kai 25 ga wata ba albashi ba, kai ka yi na sani.
Kwarai.
Ka gane abin da To don haka, domin mu tsaya mu yi abin da tsari tsanaki ba tare da samun matsala ba, ai head of service yana cikin kwamiti din.
Za a fara
So kawo gaba abin da za a ce gwamna ya ba da instruction ce ai abu, ga head of service, ga director establishment, ga director salary and wages, ga auditor general, ga accountant general, ga statistician general, ga representative na budget, kuma a ci abin nan bai yi ba.
Bai yi.
To amma abu ne wanda ya tara mutane da suke da ilimi, sannan ba abu ne wanda za a cewa a ɗauka yanzu a kai shi inda yake ba. In an ka ce yau ka bige wurin nan, kila cikin 'yan mintota da ka ɗauko mota, to amma gina shi kwana nawa zai ma?
That it will take another days.
To ka ji abin da a wannan tsarin yana nan, illa dai akwai 'yan abubuwan da muka shirya.
To, kamin in je ga as follow up to wannan issue din. Na san lokacin wanda kwamishinan da shi Sufiyanu ya gada, an ta samun tangaɗi game da issue na consultant wanda salarin jiha yake hannun shi. I know before kuna using wani indigenous consultant, aka dawo aka samu issue, kuma aka ɗauko wani daga Kano. Bayan wannan an samu issue, especially akan issue na integrity na data ta albashi da ake nufi, because shi wanda aka karɓa hannun shi ya ja daga a lokacin, ya yi tsayin shi cewa shi ke da original data, kuma sai an bi stages legitimate na karɓar aikin na hannun shi tunda appointment ne. Kuma a lokacin Ina ji kamar ya zargi ma'aikatar kuɗi indirectly ta saci data shi. Sai aka koma a tsarin cewa wancan consultant na Kano yana aiki, amma shi nan shi ke ganin duk transition ɗin da ke faruwa yana ga because the original data belongs to him. I know they had Rabi'u Garba Bore, ana ta takaddama kan issue na wake da actual ownership na data. So ban sani ba ya zuwa yanzu ko kun iya reconciling, kun dawo ma shi wancan ɗan Zamfarar, ko kun yi maintaining consultant ɗinku na Kano, ko kuma kun ɗauki wani entirely. Sannan how safe is our data a ce data albashi na hannun consultant?
To alhamdulillah, yanzu a Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda, na gaya ma ni I was even surprised. Dan ga yadda na ji ana ta ce mai ai wannan kwamishina bai taɓa aikin gwamnati, bai taɓa mi ba. Wallahi da na zo sai na ga entirely different of him.
Different Mm.
Ka san dalili? Mutum ne wanda yake aiki da shawara. Haka zai kira, in zai abu zai kira kowa ya ce wane da wane ku zo ga kaza. Idan ya ga abin nan require technical expertise, zai ce to DMO, DAG, AG, ku je ku zauna ku ga yadda ya kamata abin nan. Mu zo mu same shi. Sannan sai an yi meeting. Bari in gaya maka wani abu. Consultant da aka ɗauka yanzu ba abin da ya dame shi da data.
Good.
Abin da muka engaging ɗin shi shine management na payroll system namu. Where we need input ɗin shi, we call him. Duk wani module da akwai cikin payroll system ɗinmu, software payroll system ɗinmu yanzu, it is being manned by our staff. Ko wannan staff yana an yi mai define. Look, bari in gaya maka. Cikin tsarin da muka yi, duk da bank details ka canza ma wani, wallahi sai mun gano ka.
Bank details.
In ka samu mutum bashi, da an zo aka bi history na software, because kai adda logins abin nan sign na wannan module din da an ka bayar. Akwai wanda aiki ne ya canza account number, ba wani wanda adda wannan. In haka ba wani password ɗinka ya canza account number, to kai ka bashi. Akwai wanda aiki ne a ce ya duba ya gani wa ya kamata a sa screening, ila daga ma'aikatar ka an kawo an ce baka zuwa aiki, sai an ka ce a suspending salarin ka. Ana kawa mu mun sani, mun ba kowa special indicator wanda da an yi aiki an san shi yayi shi, kowa yana da defined indicator na shi. So magana ma wani ya zo ya abu a ce ga wanda yi, bata mata so ba, ba mu ba kata ma mu ce waye yi kaza. Ina da super user, duk wanda yake aiki ina monitoring din shi.
Direct.
Direct. Da ka sa wani abu, da na ga wani abu ya canza, zan kira ka in tambaye ka.
Me ya faru?
Me ya faru? Every month akwai abin da muke ce ma salary expenditure return. Za mu ga mutum nawa ya shigo, mutum nawa ya hita, nawa ne salarin mu last month, nawa ne salarin mu this month, me a karu, me yasa ya karu, dawa dawa na karu, ina attachment, ina source document.
So you ask questions.
Duk ba ka ma kawo sai ka zo da su. Kuma ba ko reinstating ɗinka za a yi sai sun rubuto. Schedule officer da an kawo muka tura mai, zai sake tura ma director ya turo. Idan mun ga abu ne wanda ka buƙatar AG's approval, mu tura shi ma ya duba ya ga sai ya tura ma perm sec, ya wuce da shi wurin perm sec. In perm sec ga yana iya sa hannu ya sa, in bai iya tura ma commissioner. Menene control? So magana wai cewa consultant shi adda data bata taso ba. That is the reason ka ji na ce ma ba mu da data center. Idan muna da data center, duk wani abu wanda ya shahi sirri namu za ka ga an sa shi wannan wuri. To amma alhamdulillahi, kamar yadda ni gaya ma, a hankali a hankali wuri shi da ai da ba haka muke ba.
Gaskiya akwai canji.
Ranka ya daɗe, me ya faru da rahoton kwamitin tsohon kwamishinan ma'aikatar kuɗi Rabi'u Garba wanda ya kafa na tantance ma'aikata? Shin kuna kan aiwatar da shawarwarin da ya bayar ko kuma kun watsi da shi rahoton?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaya, har yau ni ban ma ga report ɗin kwamitin ba. Kuma idan kwamiti ya gama report, tunda abu ne wanda ya shahi ma'aikata, ina tunanin za a kai shi ofis ɗin head of service. In ya duba ya giwa, kila ya sake sa wasu kwamiti su yi review. Dan bai ba haka aka yi ba a ce ai an yi kwamiti an gano da wane da wane, kawai sai a ce a cire su. A'a, kwamiti ne aka yi, sun gama aikin su, za su ba da report. Idan sun ba kwamishina report, kwamishina zai ɗauki report ɗin nan ya yi forwarding ɗin shi zuwa ofis ɗin shugaban ma'aikata. Shugaban ma'aikata zai duba, kila in ya ga yana buƙatar expert su zo a zauna a yi digestion, a yi review a gani, domin kada ya zan dai an samu matsala. Daga nan ne in ya ga kila there is need a sake wani kwamiti, wa ni'ima. In ya ga there is no need, kila daga abin da an kai ya gamsu, ko su wayanda aka sa suka duba sun gamsu, a ra'ayuna wannan ku cire su, wannan ku mai da su. Amma har yau mu dai ba mu ga wannan report kan ba.
To amma kwamitin ba su tuntuɓe ku ba ne?
Ina ji shi kwamishinan da ya zo kwamishinan da ya zo ya gaji wannan kwamitin.
Ba ni da
Because ina ji yana cikin one of the special abu wanda shi kwamishinan da ya fita ya kawo hujja da cewa da shi ko a nan ya tsaya akalla ba a kasara ba, ya san ya yi making wata hoɓɓasa. Kuma we know how specially aka yi funding activity na kwamitin nan. So abun zai ba mutane mamaki a ce ba kuma ga report din ba, la'akari da kuɗin da gwamnati, musamman ma'aikatar kuɗi, cikin running cost ɗin da ta kashe wajen running kwamitin.
Ba abin da nake bayani shine duk aikin da za a baka yana da time limit. Ila ana iya baka shekara ɗaya, ana iya baka shekara 2, babu dai aikin da za a baka bai time limit. Amma idan sun gama, za su ba kwamishina. Sannan in sun ba kwamishina, shi zai duba, ya zauna da management, ya ga abin da sun kai. Tana yiwuwa sun bayar, tana yiwuwa ba su gama ba, sun ba da interim report. Amma yanzu alhamdulillah, in mun koma za mu bincika mu ji ina aka kwana.
To ya kamata, don mu mun san kuɗin da ma'aikatar kuɗi ta kasan ma kwamitin nan. Kuma akalla ba a ƙasar ba mun san je ka da wanda mutane na yi. Yanzu daga cikin zargin da 'yan adawa suka yi ma gwamnatin nan taku ta Bello Matawalle shine suna zargin ku carelessly da mai da ba da ofofi na political appointment da kasan wargin yara. Ko yaushe za ka ga naɗa SA aka yi, naɗa SSA ake, naɗa DG ake yi. Kuma a zargin da suke muku cewa kun bari ma biyan albashin 'yan siyasa ya yi outweighing salarin ko civil servant. Kuma la'akari ba tare da taking into account na cewa economic reality na jihar. Kun kasa biyan minimum wage. 'Yan Labour sun taɓa wata jayayya nan cewa abin da suka nema su implementing 30,000 minimum wage ga gwamnatin jiha is less than 500 million. Kuna biyan albashin 'yan siyasa sama ga 1 billion naira. Ina justification yake ga wannan? A matsayinka na ƙwararre ga sha'anin harkar kuɗi.
Alhaji Anas.
No, wannan ra'ayi ne na 'yan adawa.
Ai baka sani ba. Ai wani lokaci shi dan adawa ma blessing ne ga mai mulki. Ka san dalili? Idan bai saka ta ba ka gane akwai gyara. Wannan abu da suka yi, ai sun waɗi ne.
To yanzu a ra'ayinka akwai justification game da mukaman da kuka ta yi na siyasa?
Sosai. Wayanda an kai ba 'yan Zamfara ba ne.
'Yan Zamfara ne.
Ba su cancanta ba.
Me yasa ba ku mai da hankali wajen ɗaukar ko ma'aikata a gina civil Siyasa.
An ce ma ba a ɗauka ba.
To sai ka ba mu ƙididdiga.
Bari in faɗa maka wani abu. Zuwa na finance, sai da nisa aka yi min recruitment file. Saboda abin da na duk ma'aikatan da duk za a ɗauka, sai mun buɗe file, mun sa, mun yi kwafe, mun aje.
Na duk ma'aikatan
Ka san dalili? Ni na san ga ranar za ta zo. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya Allah ma'aikatun da gwamna ka ba approval su ɗauki ma'aikata ba su faɗa ma mutane cewa za su ɗauka.
Na'am.
Ba mu sani ba. Mu dai abin da an namu a matsayin mu na ma'aikatan kuɗi, idan an ba da approval, aka bi process na recruitment, aka kawo muna, muka bincika, muka ga abin nan yayi, babu wata matsala, mu biya ku albashi.
Aka turo muku. To yanzu DAG, mutum nawa gwamnatin ga taku ta ɗauka ko civil service?
Kuma dokta, ina faɗa ma. Wallahi bari in gaya ma. Ni ina ganin ma Ya ji, ina ganin da NLC sun zauna.
In fact su kan zargin.
Ka san Ya ji, ai akwai wani abu. Shi hon wanda ka san abin da ake ce ma Oliver Twist. Duk lokacin da kake abin da nake so, lokacin ni kuma nake so ka ƙara yi. Ka gane? Yanzu misali, duka ho political appointees ɗin gwamna ba su kai 2,500 ba.
2500.
Yes. Ba su kai ba.
To amma ba yawan ba albashin da suke kwashewa.
Ba su kai ina zuwa Bari ka ji, yawanci dubu hamsin hamsin ne, dubu nawa ba su ga su. Ka gane? Anas, gwamnatin mai daraja gwamna Bello Matawalle, ina ga in the history na Zamfara ba a samu gwamnatin ma ta ɗauki ma'aikata ko civil servant ba irin wannan gwamnati.
Ba mu ƙididdiga don mai kallon hirar ga.
Gwamnati Gwamnatin mai daraja Matawallen Maradun ta ɗauki ma'aikata aƙalla ma'aikaci 3,700.
Iya saninka. Into mainstream civil service.
Into mainstream civil service. Bari in baka misali.
Dubu uku da nawa?
3,700.
3007. Mu je, ina jin
Ka rubuta tashi na farko da hawan Matawalle. Ka san abin da ya yi? Akwai ma'aikata da an ka ɗauka 1,400.
In 1004.
Ka san da su?
Sanannu ne su ba.
Ka san da su?
Kwarai ku.
Shekaran jiya nan ba da daɗewa ba da jimawa ba, Yariman Bakura sun ɗauki mutum 190.
190.
Ka san da su?
Ban san da su ba gaskiya, ban taɓa maji ba.
Female Education Board sun ɗauki aƙalla mutum zai kai mutum 300. Ka san da su? Akwai wani program da aka zo da shi, Hilwa.
Na'am.
Mai daraja gwamna ya sa an ɗauka da Female Education Board da TSB, wai da Arabic and Islamic Education Board. Ka san da shi?
Ban san da shi ba. Su Mutum nawa?
Baka san da shi ba. Zakas Sun ɗauki aiki. Na zo da shi. Ai ba wani
So muna buƙata don kaga rashin wanga information on the public domain shi kasa the political argument yana supersede.
Duba, kana ji, Teacher Service Board 2019 an ɗauki okay, various MDS. Wannan jan recruitment da aka yi, akwai mutum dubu Da ɗari huɗu da aka ɗauka.
Wannan na 1000 da ɗari huɗu.
Sannan Teachers Service Board 2019 sun ɗauki mutum 555. Sannan HSMB 2020, gwamna ya ba su approval, sun ɗauki mutum 800. Arabic and Islamic Education Board 2021 sun ɗauki mutum 50. Female Education Board 2020, Teacher Service Board 2022 sun ɗauki mutum 110. Female Education Board 2022 sun ɗauki mutum 87. Female Education Board Hilwa 2022 sun ɗauki, sorry, Female Education Board again sun sake ɗaukar mutum 110. Female Education Board Hilwa sun ɗauki mutum 62. School of Nursing mutum 50. Science and Technical Education Board mutum 180. Yariman Bakura mutum 190. Zakas mutum 25. Hotel, Ministry of Hotel and Tourism mutum 40. Zesa mutum 10, wanda ya kama 3,671.
To amma
Shi yanzu kana ganin cewa Matawalle bai kamata ma sai NLC ta bashi award ba?
To amma idan za ka yi adalci, wallahi tallahi in ba ga dama ba, ni na a matsayina na waɗanda suke cikin elite, wallahi al'azim ban taɓa sanin ya ɗauki ko mutum 500 ba.
Anas, mai daraja Anas, aka ji mai daraja gwamna ma'aikacin gwamnati kuma tsohon malami.
Saboda babu data on the public. Na'am. Agreed.
Ka gano ka faɗa ma? To in ka duba statistic na mutanen da ya ɗauka, don Allah don Annabi, kana ma kawo magana cewa an ba 'yan siyasa appointment.
To amma Labour ba su taɓa raising wanga issue ba.
To kila ba su sani ba, ko kuma sun shi na nace ma ai baka san wani abu ba. Duk lokacin da kake yin abin da nake jin daɗi, kullum so nake ka ta ƙara yi.
Don irin wanga ta zo da kawo hujja.
Don irin ka gane? Ai su abin da suke so a dinga yi, a dinga yi. Ai kamar suna yanzu mutum nawa nace ma ɗauka?
3,671.
3671, they are in our data.
It's a large number.
Shi na nace ma ya kamata su ba mai daraja gwamna a
Eh, to amma in babu information din, ya za a yi a san?
To mu yanzu mun haɗa muku.
Kuma duniya za ta ji. Mu je gaba, Abdul.
To ranka ya daɗe, me yasa kuke samun tsaiko wajen biyan 'yan fensho albashinsu na wata-wata?
To, ka san na hita mun sha muku tirka-tirka nan take.
Alhamdulillah. Wato ka san wani abu da wani lokaci bi aka ce ma abin in daɗi ya ma sai ka ce ma kungu ya shiga gulbi ya yi wanka.
Are you referring to pensioners?
A'a, ba pensioners ba.
Eh, to.
Mu dai.
Eh, to.
Saboda ka gane, a Mala Anas, idan ka duba Zamfara State in particular, 90% na mutanen Zamfara sun dogara da gwamnati.
Ƙwarai ku, burden ɗin.
Burden ɗin yana saman gwamnati. Ni wallahi baka sani ba. Har mamakin nake wani magic gwamna yake yana albashi.
Mutane da yawa sun sha faɗa.
Ka san dalili? Zamfara State Government tana karɓar, ita ce jiha wadda ta fi kowace jiha tattara ƙarancin tattara kuɗin shiga.
IGR namu.
Sokoto na karɓar 3 billion. Kaduna ba a magana. Kano ba a magana. Jigawa ba a magana. Anas, albashin mu yanzu Zamfara is over 2 billion naira.
Ƙwarai.
Ina iya faɗa ma MDA guda. Dan abin da yasa da aka ce 'yan siyasa aka ba mukami da abin ban ka san dalili, akwai ma'aikata guda wadda ka karɓa albashin 260 million.
Ministry.
But Ƙwarai.
Board ma.
To ba kai mamakin aka yi gwamna biyan su.
Kuma kila they are not generating anything in
They are not generating anything
apart from pay.
Apart from pay. Ka gane nuka nuyi? Yariman Bakura. I challenge them. Gwamna, with little resources, ai kana ganin abin da ake ba Zamfara. Duk wata nawa aka ba mu?
2 billion, less than 2 billion.
Less than 2 billion. Yariman Bakura alone muna biyan over 62 million naira every month as their gross salary.
To amma suna suke remitting consolidated revenue?
Babu.
Tunda ai komi nasu biya ake.
Babu. Ai ku muke so ku yi alƙalanci, shin gwamnati na yi ko ba ta yi?
Haka.
Bari in gaya ma wani abu. Visiting radiologist gwamnati ke biyan su. Visiting consultant gwamnati ke biyan su. Cleaners gwamnati ke biyan su. Masu gadi gwamnati ke biyan su.
Kuma kuna musu
Generator maintenance wanda a ba su CA gwamnati ke biya.
Kuna creating board kuma a yi musu budget.
What Are you talking about?
Eh, to amma kowanne mataki kun ka ɗauka?
Mun ɗauka. Muna nan muna yi. Wato abin da mutane ba su gane ba. Bai kamata a ce duk abin da kai sai ka hito ka ce ina kaza ina kaza ba. Let people see it. Akwai da special hospital suka ta yajin aiki.
Babu.
Special hospital suna da special package wanda ya na sauran asibitocin Zamfara.
Ƙwarai ku. Kuma komi nasu is more expensive.
Komi nasu is more expensive saboda zaman su kila ko suna special, ban san ban karanta dokar su ba. Amma ni abin da ya dame ni, abin da ya shafi kuɗi. Between January to October 2021, Yarima Bakura sun yi generating over 206 million naira. Tsakanin tiyata, NHIS, labor room, kuɗin kati, drugs. Amma kullum ka sai su ce ma revolving fund. Na kira chairman na gurin nace, "Chairman, wai nawa mutanen ka remitting?" Ya ce ba su remitting. Yanzu muna nan mun sa some mechanism da za mu hana wayannan abubuwan. Za mu kira su mu zauna da su. Last week mun yi meeting na stakeholders IGR, muka ce, "Look, babu wanda adda haƙƙi ya karɓi revenue in ba Board of Internal Revenue. Ku agent ne na karɓar haraji. Don haka kowace ma'aikata ta tabbatar da abinda duk aka yi generating wurinta an sa shi consolidated revenue account."
Tax agent
Anas, ka duba with IGR ɗin Zamfara, kai ba ka mamaki yadda gwamnati ke biyan albashi. Bari in gaya ma, bari ka ji.
200.
Bayan ma'aikatan gwamnati akwai limamai da na'ibai, gwamnati ke biyan su 71 million every month.
Ga sarakuna.
Ga sarakuna, ga medical student.
Su is from the state.
Ga medical student, gawa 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 gwamnati guda kuma with the little resources da akwai. So abubuwa ne waɗanda sai dai mu ƙara mu gwamnati fatan alkhairi, kuma mutane su fahimci cewa ga da abubuwan nan suke. Domin inda history na Zamfara, kai Anas, ina so ka faɗa min akwai gwamnatin ta ɗauki mutum 3,000 albashi.
A ni wallahi na gaya ma, I'm shocked, tsakani da Allah ban taɓa sana akwai ga ƙididdiga.
To na baka assignment.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faru in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaskiya kai ba kenan.
Yanzu ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawa, shi yasa ni yawa. To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da Kabiru Marafa ya mai a matsayin siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
Wannan ai kila tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji murya ta ko ba su ga hoto na, za su taimaka, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su dace kuma.
Bayan kai da wannan bawan Allah, akwai waɗanda ya Da aiki.
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yarda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on Hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke kai, kuke hidima da su day in day out.
Wanda muna da suna ne da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry, za ka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka Ya zarge ka.
Ya zarge.
To kaga gaba ɗaya al'amuran daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta, amma sai ka duba matsalolinmu.
Misali, mu ɗauki airport.
Don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba Cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya, mabiyar ruwa.
Titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyar ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina. Kowa ya sani yadda Gusau take, ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Dan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lau zai hito daga dajin Dan Sadau zuwa Gusau?
Kwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau.
To.
Kafin in zo nan na ga mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba magana jiran kwamiti.
Ai aka ji. Ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnati ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi, shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da ne zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
To yanzu zan so mu ɗauki issue na dalilin da ya sa ma'aikatar kuɗi ba ta yi implementing promotion. Har yanzu ana finger pointing naku cewa sai zai ga mutum da notification na grade level 1, 2, 3, 4, gashi Civil Service Commission ta bashi promotion. Ma'aikatar kuɗi har cewa aka yi akwai executive council circular Da ta hana implementing promotion.
Ai Labour na so ka tambaya ana sa promotion. Ko yanzu na baka
The same 'yan Labour suka yi raising alarm nan.
Yanzu Akwai platform da yawa da za ka samu public opinion.
Gaban nakwa da ɗaya daga cikin staff ɗin. No.
Ka sa yau na baka dama ka sa ga Facebook ka ce ana sa promotion.
But confirm it to al'ummar Zamfara da kallon Opportunity ne.
Ana yi. Ana yi.
To ina masu cewa suna da notification uku ga hannu ba implementation?
Anas, bari in gaya ma, Anas, Gaskiya ne.
Ah, gaskiya ne.
Suna da shi ga lokacin kamin zuwa ga gwamnati.
To yanzu kana nuhin ka ce min ba ku da carry over promotion?
Anas, na samu mutum 6,000 promotion. Ka rubuta ka faɗi. Kuma in sun ce ba a sa ba, duk wanda ya ce ba a sa ba,
No.
ya zo ya gwadi.
Mutum 6,000.
Kwamishina ya yi tsarin da za a tabbatar da cewa ana sa. Anas, bari in gaya ma wani abu. With little saving da muke samu every month, duk wata akalla in Allah da sai mun samu saving na miliyan 7, miliyan 8, miliyan 9. Wanda kware ko, saboda in ka mutu ka mutu yanzu.
From salary. Now.
In ka yi ritaya ka yi ritaya. Ka ga abin da ke nuhi?
Now.
Yanzu mun yi tsari wanda zai sa duk ma'aikacin da adda promotion daga nan zuwa Disamba, in Allah ya taimake mu cikin yadda ta yi, muna son mu gama da matsalar promotion.
Duk wani bashin promotion.
Duk wani ba mu ma da bashi. Ai bashin abinda an bashi, abinda an ka kawo ma kai establishing bashi ne baka biya ba. Anas, ni baka san wani abu ba. Billahi lazi ina tausan ma ga gwamnati. Na faɗa ma sadda muna Abuja muna da forum mu ta discussing issue na Zamfara, sai da na shigo.
Ka fahimci matsalar.
Da mu 'yan Zamfara, mu da ku ga ku da ku an ka kashe jihar ga. Wallahi Anas, in ka zauna kana sauraron kana ganin abubuwan da suka haura, wallahi sai ka yi kuka. Misali, ai na san an ta surutu. Gwamna ya ƙi biyan NECO Da WAEC.
Da WAEC.
Haka ne?
Ƙwarai ku.
To me yasa Abba a biya ba? Abdulaziz Yari shekara nawa yayi?
3 yayi.
An ka ce bai biya ba.
Bai biya.
To ko ni Abdulaziz ban biya.
To ka ba sai a gwamnatanci sai ku ba uwayen yara dama shi an matsalar da aka samu da gwamnati.
Ka san bari ka ji, bari ka ji. Ba laihin gwamnati ba ne ko ba laihin shugabanni ba ne, laihin mu ne mu ma'aikata. Tun daga Ministry of Education da principals da su kansu yaran da ka zauna jarabawa. Bari in baka misali. Lokacin da muka zo, kwamishina ya turo min cewa in yi mai review na kuɗin jarabawa da aka rubuto aka ce Zamfara ta biya. Wallahi Anas, da na duba har da private school
Cikin list ɗin.
Kwarai ko. Ka zo in gwada ma.
Ikon Allah.
Abin da ya sa ni imani ni yadda da duk gardamar da suka yi da turancin da suka yi, nace ni ba abin da zai sa yadda. 2014 WAEC ta yi registered, 2016 WAEC ta yi registered 24,000 plus Student.
students.
2017, 25,500 plus.
Now.
2018 WAEC ta yi registered 25,900 plus. 2019 WAEC ta yi registered 28,000 plus. In ka duba abin baya ragewa, baya ragewa.
Sama yake yi.
To ka san abu mamaki?
A'a.
2021 da suka kawo, ina ganin wannan abu sai na ƙyale, sai na ce a sai na je na ruga na ce kwamishina wai shin waɗanda muka biya musu kuɗi? Sai ce a ko da muka duba Caliphate
Cikin list ɗin gwamnati.
ECWA Church, Abdu Gusau, duk ga su ciki. Sai na ce a Daga letter an yi addressing ɗinta Commissioner of Education through Commissioner, attention Commissioner Science and Technical, attention Permanent Secretary.
Daga Ministry of Education kuma.
To sai ka ce min shin kenan duk kwanakin ga da ake biyan kuɗi, wato mutane ba su ma san abin da gwamnati take fesin ba. I throw it open, ka tambayi 'yan Zamfara tsakaninsu da Allah, akwai mutanen da ka zauna jaraba. Wani yaro da zai shigo a aji ya zauna jaraba, ka taba gani ne? To this is what constitute liability na billions of naira na ƙarya. Anas, 2022 wagga ne ko da ake yi yanzu. Ka san ka je ɗan jarida kake. Je Kano. Ka tambaya ka ji yaro nawa na zauna jarabawa Kano wagga shekara.
Na gwamnati.
Na gwamnati. Mutum 34,000, 44 local government gare su.
Amma mu da 14.
Amma mu da 14. In banda aka zo aka matsa aka ce sai an yi kaza an yi kaza, daga 25,000 candidate aka dawo da su 15 for the first time cikin shekara nawa.
So this is the reason da za a ganin cewa wato ba shugabanni ne adda matsala ba, mu ne. Anas. Sannan idan ana so a yi gyara, dukkan mu sai mun gyara. Ba wai magana ka ce gwamnati nawa ne gwamnati ke samu. To ka duba WAEC a ci da 'yan makaranta a ta surutu, ina ganin ku ta posting da ai abu sai ku sa, da ai abu sai ku sa.
Mu namu kawai isar da sako ai.
Ka gane? Amma ai da issue shine, barka ji, da issue shine ai na ce ai so da yawa kana zuwa sai in ƙyale ka. Ai kamar abin da kuka cewa tonda buluwa kun aza mutum bisa tonda ko?
Eh.
To bari in gaya ma wani abu.
Sai kai blowing.
Bari in gaya ma wani abu. Wallahi tallahi, mai daraja gwamna, ni kaina wani bi in kwanta ina tunanin wai ta ma wace hanya yake tunanin yadda za a overcome issues. Ga issue na 'yan makaranta, ga issue na ma'aikata, ga security.
Yanzu ga 'yan Cyprus can sun kullo muku wata.
Kaga duk matsalolin ne, duk su ne. Maganar Cyprus matsala ce ga dadda. Akwai wani abu da na duba, na kira 'yan scholarship, na ce musu akwai wanda za a ce da mai medicine da mai pharmacy da kila da mai engineering duka platinum gare su kuɗin registration.
Bai yiwa.
Logically thinking.
Bai yiwa.
Ka gane? To akwai abubuwa da Anas, wallahi ina ganin kila in ka gani sai ka yi wani article wanda za ka ba gwamnati hankuri, kila in ka yi wasu rubutu waɗanda za ka sa mutane su ga kamar ba ta abin da ya kamata.
Wani shayi kan ba adadi. Amma dai rashin information kuma shi yasa abin information da hake da shi shi zaka relate. Because yan gwamnatin ba ta speeding up na ba da information, kuma ka san mutane are desperate. Yanzu matsalar pension ɗin nan da muke magana, wai me yasa ba ku ƙoƙarin mai da su on front line charges? Duk aka zo ku hara biyan su, mutane ne wanda sun ba da contribution ɗinsu wajen gina jihar nan. Kamar yadda 'yan Labour sun ka sha huɗu sun sha muku gori. Ku gama abin da kuke, kuma dai za ku taho wagga ministirin ta 'yan pension. Nan za ku zauna.
Allah sarki.
Sannan kuɗin nan da kuke bai, abun ban haushi, ku sani kuɗin maganin hawan jini ne da diabetes kuka ba mutanen nan.
Kwarai.
After putting their own energy su gina system ɗin da kuka benefiting ku yanzu. At the same time, har yanzu Labour tana challenging gwamnatin Zamfara, abun kunya a ce wai akwai mai zuwa da naira 3,500 gida a matsayin fensho. Nan gaban na kwada staff ɗin ku, chairman na NLC ka faɗi. Saboda in an bashi 7,000, deductions ɗin da za a mai da sa hannun Ministry of Finance, finally da 3,700 ka zuwa gida.
Anas, ka san wani abu wai? Ka san daga hawa Matawalle zakuwa yau wannan gwamnati ko naira nawa ta biya na pension month by month?
Ban sani ba.
Gwamnati ta biya 6.4 billion naira pension.
Pension.
Monthly pension.
Cikin zuwa watannin da ake yanzu.
Cikin wata 36 da yi 6.4 billion gwamnati ta biya.
Yes. So amma eh
Yanzu ina zuwa, ai ban gama ba. Jira ni. Ka san wannan monthly pension ne. Ka san ko nawa ta biya gratuity daga da ta zo? Ai ko da ta zo akwai liability na gratuity, ba a magana.
Kwarai ko, over 2 point something.
Ka san ko nawa ta biya?
A
Matawalle, wannan gwamnati ta mai daraja gwamnati Dr. Bello Matawalle Maradun ta biya 2.1 billion gratuity 36 months da yi a matsayin na gwamna.
gratuity.
Ko san da wannan?
Gaskiya ba ku sani ba.
To yanzu akwai wani report da aka buga, ina ga kila ka same shi. Oil producing state jihohinsu sun ma gaza biyan albashi.
Kwarai. Kwarai ko.
Mu ga muna banditry, ina zuwa, banditry ma sun hana muna ma mutane su je gona.
Ni ne yi shi ma jiha bakwai.
Economic activity din mu is low. Amma har yanzu ba a yi watan da aka gaza biyan pension. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa, idan ana tsari na gyara to sai an yi haƙuri. Mind you, akwai wani program da aka kawo na SICTAS wanda ana so a yi harmonizing data na pensioners da ma'aikatan gwamnati na local government da na jiha da na LEA da kuma pensioners na local government.
Kwarai.
Ai wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Kwarai.
Wani ma inda yake bai iya tasowa ya zo saboda manyanci da rashin lahiya ya tsufa. Amma ina so ka je ka bincika ka ji wanga watan kamin a fara biyan ma'aikata an ka biya.
Pension mun samu labari.
Kaga gyara tsari sai an yi haƙuri. Ko da na zo mutane na ta cewa ka ai wallahi ba ka iyawa kaza kaza, na ce ku yi haƙuri. Abun nan a hankali a hankali za a yi shi. Kuma sai ka da kunnuwanka.
Amma DH, ina gaske cewa kun akwai pensioner da ka iya zuwa da 3,000 gida a matsayin pension?
To za mu bincika, za ka ji, za mu bincika.
Ba ku review. Wagga data daga Labour, ku bincike su.
Ya, bari ka ji. Ai pension ya samo asali daga salary scale. Duk lokacin da ka yi ritaya, idan za a kwamfutin pension ɗinka,
Bisa tsarin albashi.
Bisa tsarin albashi ake amfani da shi. Don haka tsarin albashin da aka yi amfani da shi da lokacin da ka yi ritaya, yanzu yana yiwuwa a ce kila in an yi salary review a ce sai an koma an yi recomputing naka ya dawo. Ai za ka ji an ce with effect from kaza. To idan effective date ɗinka bai kai wannan period ɗin ba, za a ɗauko waɗancan na baya a sake daidaita su.
To amma ba ku dubi yiwuwar
Ai ba nan ake yi ba. Akwai Council of Establishment na Najeriya gaba ɗaya under Office of the Head of Service suke. Mu haɗu abin da za mu yi, ko magana minimum wage da kaza da kaza da ake faɗi. Abin da mu muke so, wa yake minimum wage?
Ina ji kana tambayar kai ne ko ni na minimum wage. Ok, yanzu da yanzu tsaya nan, da a ce yanzu gwamna zai neme ka a matsayinka na DAG kuma somebody with vast experience, ya ce wace hanya zai bi ya settling backlog na gratuity nan that is worth over 4 billion.
Ai mun yi.
How do we do? Kuka yi?
Gashi an biya 2.1 billion. Ana magana bashin 4 billion.
Yes.
With the little resources da muke samu daga Zamfara, with low IGR da muke da shi.
Kun yi sustaining biyan miliyan 100 ɗin nan da aka bai duk wata?
Muna ai baka san haka ce.
No, tambaya ne.
Bari ka ji, Anas.
Yes.
Yanzu misali, yau wanga watan muna son mu biya miliyan 100. Sai aka ce daga wuri kaza zuwa kari kaza ga bandit can sun koro mutane. Sun kashe wasu, sun ɗauke wasu. Ba abin da ake ce ma hierarchy of priority, essential priority, essential. Duka waɗannan essential ne. Amma in ka duba, gwamna shi ya zo ya ce ya kamata bayan Allah nan a dinga rage musu. Don haka idan ana baka yau misali, gobe sai ya kasance saboda wani abu ya gitta baka samu ba, ai ba za ka ce ba a yi. Tunda abu ne wanda mutum yana yi, idan ka bai ba sai ka yi mishi uzuri. Mind you, wuri guda ne muke samun kuɗin nan. Sai dubaru da hikimomi da shi gwamna shi ɗaya san abin da yake kuɗi su mutu. Mu muna nan kullum cikin ciwon kai. Ka je ofis ina haka yanzu da ke na hito ofis. Mutane su zo complain kuma dole ka saurare su because shi yasa aka kawo ka wurin nan. So abubuwa ne, Malam Anas, mu dai ta haƙuri, gyara a hankali yake zuwa. Nace duk lokacin da ka zo za ka transiting from one project to another, you have to go parallel.
Ƙwarai ku.
Sai ka yi simulating project ɗin nan, ka see the end users za su zauna su yi test running su ga abin da aka so a yi an yi. Mun yi training. Akwai kamfanin da aka ɗauko, mai daraja gwamna ya ba da approval aka ɗauko. Indigenous company ne, Amlak. Mun zauna da system da komi, ya gwada mana yadda za a sa budget online Da coding economic code, wanda yanzu yana gaya ma duk MDA ɗin da ta yi boca sai ta sa wayannan code ɗin.
Da coding.
Kuma idan ba ta sa muna mai mata da abinta, domin ba mu son mu saba ma ka'ida. So abin da ku kuke so da an ce a yi kaza ku ga ya zama.
Amma ka Sokoto sun samu P4R ɗin nan kuma at least it was a step forward. Kun je kun yi lesson learning.
Ai ka ga wurin su ma mun ka je Da mun ka je muka ga ya suke yi.
Kwarai ku.
Muka zo muka fara translating ɗin shi. A yanzu mun yi establishing duk departments ɗin mu, in ka je za ka ga sun canza. Za ka ga gwargwado duk waɗannan abubuwan da ake so, waɗannan coding ɗin da komi waɗanda suka shahi harkar budget, expenditure, performance, revenue, duk muna duba su.
To, yanzu ina so mu je ga tambaya ta ta ƙarshe. Me yasa har yanzu kun kasa samun hanyoyin da za ku bi wajen release imprest na running? Ana ganin fa cikin dalilan da yasa aikin gwamnati yake samun tarnaƙi a jihar Zamfara. Yanzu misali, a ce an baka ministry ga kwamishinan ga perm sec, amma wata ya ƙare babu running cost. Achievement ɗin da kake rolling yanzu na ma'aikatar kuɗi, na yi imani da baka da ground na running cost da ake baka, ka sai diesel, ka sai papers, ka sai internet, aikin ba zai yiwu ba. Me yasa zaka ga yanzu ma'aikata sai ka ji wata 4, 5 babu imprest? Ka dibi gundarin ma'aikata irin ma'aikatar ilimi, a ce ana bata imprest ɗin miliyan 2, da kwamishina, da perm sec, da gata nan da kambolai da yawa. Principals, ga record da muke da shi tun 2014 marabin aba principal CA na running makarantu. Ya sannan kuɗin PTN nan, uwayen nan ma sai ai daga su biya. How do you see running a public system a ce ba a iya ba da running imprest ko kuma running cost a wata ga head of ma'aikatan nan domin su yi running ma'aikatansu?
Dokta ne. Ina so in tunatar da kai wani abu.
Go ahead.
Yanzu na faɗa ma abin da Yariman Bakura ta yi generating daga January to October 2021.
Ƙwarai. Na'am.
Whether su yi generating, su utilizing, whatsoever, sun yi generating 201 million.
Kwarai ko ka
Ai ka kira chairman Board of Internal Revenue. In ya sake da aka tambaye shi nawa sun kai remitting mishi.
Kwarai ko. Yana nan zuwa gobe.
Na baka wanga assignment.
Okay.
Doctor,
Ɗauki ma'aikatar ilimi da baka misali.
kamin ɗauki ma'aikatar ilimi. Muna da over 67 zuwa 70 revenue generating MDS a Zamfara.
Okay. 67 to 70.
67 to 70.
Revenue generating MDS. Now,
Yanzu irin Waterboard, Zurab, Zagis, Mass Transit,
Zura, Zagis, Mass Transit,
Zarota.
Zarota.
Bare Zarota, ai ta batun Zarota.
To, ga sunan dai.
Ka gane? Misali ga sunan da yawa, land and housing.
Land.
Are you telling me, Anas, ba a gini Zamfara, ba a samun approval, ba a shawa mutane henti?
Ana yi. Ana samu. Ana yi.
To ka tambaya nawa sun kai tara. Har su rubuto wata takarda gwamna ya ba su approval sai suna son imprest. Anas, da ruwan ciki ake jawo na rijiya, mun sani. Sannan idan misali aka ce ka yi contributing a little to the state economy, it will translate to your MDA.
I can see your argument now.
Mu muke biyan Zurab albashi. Duk ma'aikatan su muke biyan su albashi. Su je su yi aiki. Mobility suna da.
Gwamnati ka sayi mota ta ba su.
Kuma gwamnati ka sai mota ta baka. Kai nawa ka ba gwamnati? Kuma cewa aka yi fa idan mutum ya zo zai aza gini, ya je Board of Internal Revenue ya biya kuɗi.
Kamar yadda bai an san takardun hili sai ya bai da lali 10%.
Kamar yadda kai Anas, ni baka sauna ba. Yanzu akwai wanda nema wata tambaya da suka zo man da promotion na 2022, nace su kawo mini evidence cewa sun sai AFAS, sun sa kuɗi cikin account ɗin gwamnati. Ai promotion za ka yi sai ka sai AFAS. AFAS ɗin da za ka sai, ina kuɗin za su shiga? Account ɗin gwamnati. Yanzu misali ka sai AFAS 3000. An zo an yi maka promotion.
Gwamnati ta ba.
Wannan 3000 kila increment da za a yi ma bai wuce 3000 ɗin. To amma kuɗin ka ƙi bayawa.
Amma kuma ya zama continuous.
Kuma kana to ya za ya haka so a yi? Harkar tsaro za a ajewa ko mi haka so a yi? But abinda annan Anas, dukkan mu muna da responsibility. Kowa ya tsaya ya fahimci wai ma ne ake nufi da gwamnati. Ba gwamna a gwamnati ba, al'umma.
Al'umma.
Shi shugabanci ne Allah ya bashi, kuma sai da taimakon ku. To lokacin da kai kana chief executive, ka ga na ƙasa gare ka yayi abin da ba daidai ba, baka tambaye shi ba. To gwamna haka jira zo ya bincika abin nan, ko head of service ko SSG. Ka gane abin da ka nuyi?
Very clear.
Chairman na Board of Internal Revenue, tun da ka ce zo ka tambaye shi duk waɗannan MDS da suka ta ihu ba a ba su CA, ai duka revenue generating agency ne. Ka ce ya baka revenue profile na kowace MDA.
Tunda ko education tana karɓar registration ga private schools da me misali.
Ina faɗa maka. To har yanzu ka tambaye shi private school nan akwai Zamfara, ka ce nawa an kai baka ya ba To data 500, ya kawo maka list with evidence, classified evidence, wayanda za su nuna cewa kuɗin nan na private school an biya cikin account ɗin gwamnati.
Datar da muka samu 500 so far. To,
Ba sai an biya su ba za a sai ma ali.
ƙwarai
Ai recurrent expenditure ce.
ƙwarai.
An biya ka personal ba a kasa ba.
To kai kuma what are you contributing?
To amma kai me kake contributing? So Anas, it is collective responsibility ga duk ɗan wani Zamfara ko mai yankan kumba yaga an yi abin da ba daidai ba, in ya tsaya ya yi abin da a daidai, ya taimaka ma gwamnati.
Ƙwarai.
Jiya tun da sahe muna ofis ɗin gwamna har ƙarfe 5 na sahe. Kuma mutane ne aka ta gani. Daga wayanda za a zuwa da su barayi sun an so su sai mi sai mi.
Na ga har DPO an su.
Alhamdulillah, ka gani. To wannan lokaci gwamna yake da shi ya ce komi ya riga ya sa mutanen da yake tunani suna iya. So abu ne wanda ya rataya ga wuyanmu da kai mu zauna mu ga ya za mu yi da jihar mu gaba. Gwamna yana kishin Zamfara. Kai ka sani in yanzu ya shigo in ka gaya ta wata babbar lalura ce. Kullum yana nan tunani ya za a yi a taimaka, ya za a yi wannan abun ya tashi daga nan ya dawo nan. Amma Anas, wallahi muna da aiki.
A babba fa.
Sai mun zo mun haɗa kanmu, mun tsaya mun yi understanding ma ga ma problem ɗin da abu.
To, ranka ya daɗe, muna godiya, za mu ja akalar wannan shiri, amma ba da daɗewa ba a issues da kai raising kamar irin Yariman Bakura, ire-iren waɗanda revenue generating agency, in Allah yarda za mu nemi amincewar gwamna domin mu jawo su, because kamar yadda kace ire-iren waɗanda abun rashin buɗa su a fahimce su shi yasa kake ganin ana kallon gwamnatin karkace.
Kuma su information managers din ba su kalli abun ta wanga mahanga ba na su taimaka, because wa'anga information da ka ba su yanzu, in ba yanzu ba har ku gama gwamnatin nan ba mai sanin gwamnati ya ɗau mutum
Ai akwai abin da manumanci in gaya ma.
Menene shi?
Ka san ko nawa gwamna ya biya daga hawa ne zai kwana cikin wata 36 salary?
A.
71 billion.
Albashin 71 billion.
Kwarai ko.
To, yanzu dai
Ka gane ni mu muna faɗa maka wato ni abin da nika so mutane su yi mu wannan gwamnati adalci.
Amma ka yarda da cewa akwai na kaso daga ɓangaren ku rashin, because information ɗin nan babu su on public those
Yanzu da kun ka kira ba mu zo ba.
Ai to yanzu in ba da wani dalili ba kana zuwa ka ba mu ga information.
Wani dalili kana nufin bai to ba sai da wani dalili.
Misali ne da in ba da wani dalili, ai this are classified information wayanda in ka isko yanzu mutane za a ce maka ai wayan ga maganganu in ba ire-iren ku da suka fahimci tsarin shugabancin ba, za a ce maka ai wayan ga confidential Masu kallon mu, a nan za mu je akala wannan tattaunawa da muka yi da mataimakin akawu na jiha, wato deputy accountant general.
Takarda ka aiko min. Bari in tambaye ka.
Muna godiya da ka samu dama ka halarci wanga shiri muka yi wannan tattaunawa mai cike da ɗimbin ilimi kuma wanda za ta ilmantar da al'umma akan hakikanin wasu abubuwa da sun ka shige musu duhu game da ita wannan gwamnati ta mai daraja gwamna. Kuma na fatan insha Allah waɗanga abubuwa da kai pointing za mu hiddo su, mu jawo wanda suke da haƙƙi domin su ma su fahimci tsarin, su yi ma al'umma magana collectively, a samu a ceto jihar Zamfara kuma mu samu mu kai inda muke buƙata. A madadin abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe da waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.